Sauraro, jawabin Khalifan Tijjaniya mai martaba Malam Muhammadu Sanusi kenan ya yi jawabinsa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke hangowa, gashi can gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya miƙe tsaye, sun gaisa tare da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda kuma tuni mai martaba sarki ya zauna a wannan waje. Kwamishinan addinai na jihar Kano Sheikh Tijjani Awal shi ne ya karɓi abin magana yake jawabi a wannan lokaci. A sauraro, kamar yadda kuke gani, dandazon al'umma ne suka yi cikakkwari daga dukkanin wato Najeriya wanda suka zo domin gudanar da wannan taro na maulidi a wannan rana ta wato a Asabar inda ta kasance 25 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya, wanda ya daidai da kuma 25 ga watan Rajab na shekara ta 1445 bayan jefiyar halitta Annabi Malam Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Kamar yadda kuke gani, al'umma ne suke cika kwari a wannan filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Kofar Mata, wanda su ne suke dandazo suka zo domin shaida wannan biki. Kuma alhamdulillah an samu tsaro a wannan waje da kuma zaman lafiya wanda ake wannan taro lami lafiya. Wannan karo Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu halartar zuwa wannan taro tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma wato sauran kwamishinoninsa. Kazalika akwai wato mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda shi ma yake wannan waje, da kuma manya-manyan baki da suka zo daga wajen Kano da ma na cikin Kano baki ɗaya, dukkaninsu suna a wannan waje. Da waɗannan dandazon al'umma da kuke ganin su suka yi cikar kwari, suka yi dandazo, waje ya yi cikar da ba a taɓa tunani ba, domin an yi cikar kwari wadda da dama al'umma waɗanda suka samu halartar zuwa wannan waje sun samu shigowa, wasu ma suna waje saboda yanayi na cunkoso ba su samu sun shigo harabar wajen da ake gudanar da wannan taro ba a wannan lokaci.